Tofa labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ɗumi su, mu fara da kanun labaran. Wato magana ta gaskiya, waɗannan labaran labarai ne masu zafin gaske, amma kuma mu fara da kanun labaran kamar yadda na faɗa. Dan wasa Kylian Mbappe bai zai buga wasar Real Madrid na gobe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ba, amma kuma ta wani ɓangaren ɗan wasa Kylian Mbappe ka iya buga wasan Real Madrid na gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har yanzu bata fidda squad list ɗinta na wasanta na gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ba. Wa ɗan wasa Rudiger da kuma ɗan wasa Raul Asensio an tabbatar da cewa su ne za su fara 'yan wasan center na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasa Dean ba a tabbatar da zai buga wasan Real Madrid da Benfica na gobe ko kuma bai zai buga ba. Wa ɗan wasa Gonzalo Garcia a ta wani ɓangaren an tabbatar da cewa shine zai fara a matsayin lamba 9 na Real Madrid a wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. A hukumance an zaɓi alkalin wasan da zai jagoranci wasan Real Madrid na gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Waɗannan su ne kanun labaran, mu fara labarin daga farkonsa. Dan wasa Kylian Mbappe, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan yana jin ciwo a gwiwarsa, sannan kuma ɗan wasan ya fice daga wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Akalla an bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ka iya rasa wasannin Real Madrid guda uku a nan gaba ma. Amma kuma rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ba lalle ba ne buga wasan Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica na gobe. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Rudiger da kuma ɗan wasa Raul Asensio, an tabbatar da cewa su ne za su fara matsayin 'yan wasan center na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasanta na gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a gasar Champions League. Idan kuma muka dawo kan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma Benfica, za mu ce wasa ya dawo Santiago Bernabeu a gobe da misalin ƙarfe 9 na dare. Za mu jira mu ga ya zagaye na biyun zai kasance. Wa ɗan wasa Gonzalo Garcia, an tabbatar da cewa ɗan wasan ka iya farawa a matsayin ɗan wasan gaba lamba 9 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasanta na gobe wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a gasar Champions League. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Dean, shi ma ɗan wasa Dean yana fama da rauni, sannan kuma har yanzu ba a tantance zai buga wasan Real Madrid na gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ko kuma bai zai buga ba. Wa ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, har yanzu ba su riga da sun fidda squad ɗinsu na wasan gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ba. Mun riga da mun sani Real Madrid tana a gida, wannan ke tabbatar da cewa komai ka iya faruwa a gobe, ta iya yiwuwa mu ga sunan ɗan wasa Kylian Mbappe. Wa ɓangaren 'yan wasan ƙaramar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ana sa ran Real Madrid za ta iya kiran ɗan wasa Thiago Pitarch da kuma ɗan wasa Castero domin halartar wasan da Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a gobe Laraba a gasar Champions League. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, har yanzu ta idda na ce muku ɗan wasa Kylian Mbappe ka iya yiwa ya buga wasan Real Madrid na gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ɗin. Wannan da kuke gani, an tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe har yanzu ba a riga da an yanke hukunci na ƙarshe akan ɗan wasan ba. A gobe Laraba, kafin nan a fafata wannan wasan, a gobe ne za a kammala yanke hukunci dan wasa Kylian Mbappe zai buga wannan wasan ko kuma bai zai buga ba. Amma kuma rahoto tabbatar da cewa waɗanda suke kusa da ɗan wasa Kylian Mbappe sun fi ganin cewa ɗan wasan ka iya buga wannan wasan. Sai dai kuma fa wannan hoton da kuke gani hoton ɗan wasa Kylian Mbappe ne a wajen ɗaukar horo, yana riƙe gwiwarsa, alamun inda ɗan wasan yake fama da rauni. So magana ta gaskiya, kar a zo a yi irin ta ɗan wasa Jude Bellingham. Idan har ɗan wasa Kylian Mbappe bai zai iya buga wannan wasan ba, kawai a haƙura da shi, ba lalle sai ya buga wannan wasan Real Madrid za ta iya yin nasara ba. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Sai kuma a hukumance an zaɓi alkalin wasa wannan Slavko Vincic domin wakilcin wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na goben wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a Santiago Bernabeu. Daga ƙarshe, ɗan wasa Vini Jr, wato jagoran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko da Kylian Mbappe yana nan ko kuma baya nan, shi kadai ya isa ya jagoranci Real Madrid ya kai ta ga yin nasara a wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Shin daga cikin waɗannan labaran, wani labari ne fi jan hankalinka? Mu haɗe a comment section. Waɗannan su ne labaran, Allah ya sa mu dace.